Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shirin namu na wato yanda za ka yi research ka samu project mai nagarta a harkan cryptocurrency, wanda alhamdulillah mun bi wasu abubuwa wanda duka muna ta bin su suna ta wucewa, wanda da a ce a misali mun bi wani abu a ciki kamar da muka duba muka ga baya CoinMarketCap a misali, saboda safety mu ba za mu shiga ba, ko muka ga misali ba shi da wanda yake jagorantar project ɗin mai nagarta, ba za mu shiga ba, ko kuma muka duba white paper muka ga ba mu gamsu da shi ba, ba za mu shiga ba, ko kuma muka ga cewa ba su da community a misali, nagartattun community, shi ma ɗin zai sa ba za mu ma ci gaba da wannan ba. Amma saboda mun duba abubuwan nan gaba ɗaya mun ga eh fa komai na nan daidai, shi yasa muka kai ga yanzu muna so ma mu duba ma mu ga tukunna ma yaya farashin wannan token ɗin yake, wanda za mu duba yanzu mu ga yaya ita wannan farashin token ɗin yake. Shi yasa muka ce episode 7 ɗin nan mun tagging nashi da mene ne? Da abin da muke nufi da price, wanda wannan price ɗin ne za mu yi amfani da shi mu duba mu ga cewa eh, shin wannan project ɗin yanzu a farashin da yake nan za mu iya shigan project ɗin yanzu ko ba za mu iya shiga ba? Saboda ko da project ɗin yana da kyau, ba kowane irin price ne ya kamata a ce ka shiga ba. In ba haka ba za ka iya shiga a lokacin da kuma za a zo a dump a kanka, wanda sai ka jira wani lokaci kafin ka iya dawo da kuɗinka har ka ci riba. To abin da muke ƙoƙarin mu yi shi ne ya za a yi ka samu ka shiga kuma ka ɗan samu alkhairi a wani lokuta da ba su da yawa, wato ɗan ƙaramin lokaci. So yanzu za mu yi tsunduma tsundum mu je mu ga meye price ɗin wannan token ɗin kamar yadda kowa yake ta gani dai tun ɗazu. Na farko dai muna shiga project ɗin, kamar yadda na gaya muku, ita CoinMarketCap da CoinGecko guri ne wanda kamar da ake ce maka wato giwa ce, tumbin giwa ce a misali, tumbin giwa ce wanda akwai abubuwa da dama. In ka duba duk muna ta dawowa, muna ta dawowa kan ita CoinMarketCap ɗin ko kuma CoinGecko, duka abu ɗaya za ka samu. Yanzu ka ga kamar da muka gani dai, wannan ita ce farashin wannan token ɗin kowane guda ɗaya na Gala kenan. In dai yau kana so ka siya a inda muke bidiyon nan, farashinsa kenan yanzu haka wannan da kuke gani. Wannan ita ce farashin Gala a yanzu haka, wato yana around abin da ake ce ma 4 cent kenan, $0.04 kenan a yanzu haka farashin ita wannan token ɗin kenan. So yanzu dan kawai mun ga farashin haka ba shi zai sa mu shiga ba, a'a, ya kamata mu gangara ƙasa mu duba kamar abubuwan da ya shafi supply nata, circulating supply nata da dai sauransu. Amma kamar ni da yake har na ga abubuwan nan gaba ɗaya sun yi, ba ruwana da circulating supply nata guda nawa ne ko mene ne, amma wasu still ina ƙara ba da wato wannan mutane na da kyau a dudduba abubuwan. Kamar yanzu in ka duba circulating supply nata dai gaba ɗaya ita ce 6 billion ne yanzu haka a kasuwa, wanda maximum supply na wannan Gala ɗin gaba ɗaya dai total supply nata 35 billion ne, amma yanzu abin da take kasuwa dai is 6.9 billion unit na wannan token ɗin, wanda kuma market cap nata dai yanzu is 289,000. Wato in aka ce maka akwai market cap, akwai fully diluted market cap. Wato shi market cap ɗin nan normally shi ne kamar da na yi bayani, shi ne abin da yake kasuwa, circulating supply, farashin in ka ɗauki kowane guda ɗaya yanzu ka multiplying nashi by 6 point something billion unit ɗin nan, ka ce 0.04 so 6.9 billion unit, shi ne zai baka wannan 200 and wannan farashin kenan, shi ne zai baka wannan farashin na 289 million plus dollars. Yawwa, shi kuma fully diluted ɗin nan da kuke gani a nan shi ne in ka ɗauka ka multiply nashi by total supply ɗin, ka ce 0.04154 ɗin nan farashin wannan token ɗin, kai multiplying nashi da duka wannan abin da muke gani a nan 35 point something billion unit ɗin nan, to shi ne zai baka kuma wannan wato kuɗin da muke gani a nan, 1 point something billion dollars. Amma mu muna aiki ne da wato abin da muke da shi a nan gurin, wato muna aiki ne da wannan, sorry, let me muna aiki ne mu da abin da muke da shi a asalin shi wannan namu, wato akan abin da yake cikin diluted market cap ɗin, da shi mu muke aiki. Yawwa, da shi muke aiki, wannan da yake diluted, sorry, wanda yake just coin market cap ɗin kaɗai shine 200 and something million. So project ne mai ga farashin dai ba yawa, kuma a yanzu haka ma 24 hours ma ya faɗi. To duk irin wannan abubuwan shine ya kamata mutum yana dubawa. Volume ɗin ya faɗi da 16 point something percent, amma farashin ya ɗan tashi a 24 hours dai da 2.55% a yanda muke yin bidiyon yanzu kenan. So abin da ya kamata mutum ya duba Shine ka dawo ka ɗan dudduba, akwai abin da ake ce ma statistics. To shi wannan statistics ɗin shine zai baka wasu information wanda zai baka dama in ka ga za ka iya shiga ka shiga ko kar ka shiga. Saboda abin da ba a so shine kullum a harkan crypto ba a son ka buying abu high, ka siya a sama ka siyar a ƙasa. A'a, ana so ka siya daga ƙasa ne sai ka siyar a sama. So abin da za mu duba a nan, za mu duba parameters guda biyu. Na farko za mu duba menene all time high nata kuma menene all time low nata a misali. So na farko abin da za mu duba a nan shine sai mu fara duba all time low na wannan project ɗin dai 0.000154. Wannan shine all time low nata kenan. While all time high nata kuma ita ce 0.8367, wanda a farashin da take ciki yanzu ta faɗi da kaso 95.3. Wannan abun is very important. Kuna ganin wannan, in dai project na da kyau kamar da muka ga galan nan, ni har yanzu dai gaskiya da na ga yanayin da abubuwan yake, to dai zan gaya muku decision ɗina a ƙarshe, amma dai gashi nan dai kun ga 95.03%. To wannan gaskiya is a very good thing, is a very good thing. It means no matter what the price is, a misali for me, ba ina ce wani ba, amma kowa na da irin da zai sa abubuwansa. Wani zai ga cewa ba zai iya shiga ba, amma kamar ni yanzu take na ga wannan abun kuma na duba na ga ga all time low nasa, ga komai da komai, na ga cewa still for me I think is a project da nake ga zan iya shiga a misali, saboda na san in dai na shiga a misali akwai possibility cewa in abin nan bull da har yanzu muna bear market, muka dawo bull market, zan iya samun wato riba sosai a hakan. Yawwa, saboda da kamar misali yanzu yana high ne, to gaskiya ba zan shiga ba. Wanda in ka duba again, abu another metric da zaka ƙara duba shine a 30 days high and low, kwana 30 da suka shuɗe har ya kai 0.06, wanda low ɗinsa shine 0.03. Wanda in ka duba dai har yanzu dai farashin dai yana ɗan gurin da mutum zai shiga gaskiya, yana around entry zone still, wanda is a very good entry point a ni da zan ce gaskiya da mutum zai iya shiga. Amma in kana ganin in maybe akwai wani negative information da kake ko ka samu a kai, za ka iya ɗan jira kaɗan ka ko zai sauka. Amma for me a misali in zan shiga, na ga kamar price ɗin ya mun. So wannan shine one of the two things da mutum ya kamata ka duba in ka zo maganar price. Sai ka duba ka ga a project ɗin nan all time low nata gashi nan, all time high nata gashi nan, wanda project ne wanda tun 2020 da aka yi aka listing nata nan dai all time low nata is 0.0015, wanda a 2021, wanda duk mun san wannan year ɗin ne 2021 aka yi bull market sosai, wanda all time high nata ya kai 0.8367, which I think is a very good one. To wannan dai shine yanda ake duba ka ga price na coin, kuma ka ga price ɗin shin za ka iya shiga ko ba za ka iya shiga. Daga wannan price ɗin ya nuna mana dai gaskiya price ne da mutum zai iya lallaɓawa ya shiga, kuma in Allah ya so ya yarda za a iya samun alkhairi. To da wannan ne muka za mu kawo ƙarshe wannan wato ita episode ɗin na price. Wannan wasu za su dinga dubawa cewa ko da yake cewa a nan graph ɗin ka ga yayi sama, ba shi zai sa ka ce ba za ka shiga ba a misali, in dai kana so ka riƙe project ɗin for a while. In kuma mutum ya ga dama still, kamar da na faɗa, za ka iya jira in ta sauka tana wannan around wannan zone ɗin na red red ɗin nan, which is 0.4, ba wani tashi ba ne can can da ake gani haka ba. Yawwa, dan ka duba nan ɗin ma is 0.040 something, amma yanzu ya kai 0.18418 ne kawai. Yawwa, so duk abubuwan nan dai shine wanda in ka duba kamar da na faɗa, price ɗin gaskiya yana around good entry point da mutum zai shiga ya ɗan lallaɓa. Kun ga da bidiyon da muke har ya ɗan haura ma ya kai 1 point ya kai 3.1 something, kamar da ɗazu na faɗa yana around 2 point something ne tashin da yi. So wannan shine abubuwan da gaskiya ake duba, wanda alhamdulillah mun fara ganin inda ma na dosa gaba ɗaya dai. To Allah ya ba mu sa'a, Allah sa mu dace. Wannan dai shine kawo mu ƙarshen yadda za mu duba price wanda zai sa mu shiga ko kar mu shiga, wanda wannan price ɗin gaskiya yana ba mu damar mu shiga, saboda muka comparing, ba wai kai ka kalla graph ba, ka je ka duba statistics, ka duba all time high, ka duba all time low, kuma ka ga potential na project, shine zai ƙara baka daman ka shiga ko kar ka shiga. Da fatan kun fahimta. Sai mun haɗu da ku a episode namu na ƙarshe wanda za mu gaya muku decision namu, shin za mu shiga wannan project ɗin ko ba za mu shiga ba, da kuma me zai sa mu shiga, me zai sa kar mu shiga. Duka dai za ku ji a episode na ƙarshe na wannan wato series ɗin. Mun gode sosai, sai mun ƙara haɗuwa da ku a episode namu na gaba wanda kuma shine na ƙarshe. Mun gode.